Kin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar ba da ba.
Ba na gaya miki ba kada ya canja. To ya an kai ya canja.
A wannan yarinyar ni za ta rena hankali, karamar yan bariki. Hey, billahi lazi za ki dawo ki zo ki same ni. Wallahi yanzu muka soma, jikinki sai ya gaya miki, kuma sai an gyaggyara kuma a gyaggyara. Allah wallahi.
A abin da nake so ku sani, na ji dukkan bayanan ku. Kuma akwai wasu sharaɗai waɗanda idan har mutum zai zauna a nan muke ɗora shi a kai domin bin su shine zai baka kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan yanki na.
To Allah ya taimake ka, mu da muka zo cin arziki ai dole mu bi dokokin ku ko?
Haba yarinya. Da ku kin kyan kai yarinya.
Da kai ake. Me yasa kai ko da yaushe baka da buri sai dai in an zo ana magana da ni ka rinka ƙoƙari kana fantsama?
A'a, ai dan kai tsaye abin da na ji ta faɗa sai na ji ta yi daidai, dan ƙara mata ƙwarin gwiwa ne. Dan kai tsaye.
Kana ji?
Na ji.
Kar kai mun shishigi. Wannan baƙuwa ta ce.
Dan kai ai ba shishigi ba ne, kai fa muka yi alƙawari a wannan doguwar yarinya da ta zo ta. Kace in bar ma ta kace in bura in wata ta zo ni kuma na karɓa. Kuma yanzu ranka yi wannan din ma kuma jalo fin ƙarfi za ka yi min haila.
Me yasa kai maciji ne baka ramin kanka ne?
Daga abun nan namu duk ɗaya ne ranka yi.
To kwaɓe min rawanin na.
A'a, kai fa kai ne mai unguwar barikin nan. Ni kuma ni ne limamin barikin.
To waye a gaba?
A'a, kai ne ranka yi.
Ha? To haka za ka yi haƙuri kawai.
To wallahi ranka yi ni sai dai in Allah isa wallahi.
Allah ya kai yanzu da kukan jaki da Allah ya san ka ba duk ɗaya wace?
Ni?
Wallahi kwanda jaki kuka.
Ni fa?
A ka to karanta Fatiha. Sai in san bakin ka mai albarka ne.
Kai ma baka tsara. Kai ma ai iyaka na abu duna kake tsayawa. Kai ma din ba sanin Fatiha.
Kai ma iyaka na abu din a rediyo ka fa.
Duk ba ni da kai din duk ɗaya ba ne.
Hawa an ka ga mala. Ka gaya musu sharuɗan zama a garin nan zaka iya, in ba za ka iya ba kuma yanzu yanzu in naɗe.
To kamar yadda mai gari ya ce in gaya muku, duk baƙuwar da muka yi a garin nan ta sani muna da sharuɗa wadda idan ta ga za ta iya zama da mu to ta tabbatar za ta bi dokokinmu. Wadda duka muka ji ta samu juna, ma'ana tana da ciki, ta yi yunƙurin ta zubar da shi, to za ta haɗu da hukunci mai tsanani na kwanan wata ɗai kwana 30 a ɗakin ƙunci na mai gari ko kuma ɗaki na. Kuma idan muka ji
wannan dokar dama ba a canza ta ba?
Ai ba a gyara ta baranka, tana nan yadda take. Kai da kasa aka rubuta.
To in Allah ya yarda ni nan ina nan zan mata sabotage education sai na canza ta wallahi. Ci gaba da bayani.
Sannan kuma wadda duk muka samu labarin ko da saurayinta ko da wata ƙawa sun yi faɗa a nan garin don a kawo tarzoma ta raguwar jama'a, to ita kuma hukuncinta na kwana 7 ne a ɗakin mai gari.
Wannan gaskiya ne.
Ko ɗaki na. Ta saba dokokinmu.
A haɓa.
Ba da ke ake ba ai.
Ɗakin shi
ba magajiya. Ai ɗakin Ai.
burzun fa.
Kwantar da hankalinki magajiya. Ai a burzun za ta zauna.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ko haka kuke?
Ras.
Ko a haka ko zo kenan.
Eh, kuma ba za mu canza ba.
Sharrin duniya in ta yi maka barci ba za ka iya ba.
Mun samu Ki shiru man. Kaka. Me fa? Me yake faruwa ne? Kin shiru man tunda kin zo nan. Ah.
Kashe ni zai yi. Kashe ni zai yi.
Dama ke tun da aka yi muku sulhun nan ba ku shirya ba?
Ranka ya daɗe na kai.
To shikenan, shikenan. Bari a wannan a sa a aje ta a gurin nan.
Sai je kama jikka ta ya samu jaka.
Saurayin nan sai mun daidaita masa zama. Kin ga ke ishirinki, ishirinki kin kawo kuka inda za a share miki hawaye.
Ai na san hukuncin da za a kan. Kwantar da hankali,
kin ga kwantar da hankali. Ki shiga
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi.
To, yanzu dai ga ɗakin ku nan. Kuma duk sati za ku dinga biyan 1000.
To shikenan ba damuwa, za mu dinga biyan 1000 duk sati.
Shikenan.
Ita kuma Salma yaushe za ta dawo?
To ke dai kake da takata ya sa a kira mishi mage. Zai mai hukunci, ita kuma za ta dawo.
To.
Shikenan, ba damuwa, sai ta dawo.
To ni gaskiya na da matsala, wai ina ne gidan wanka a nan ne? Ina jin fitsari.
Ok, to mu je in nuna maka gidan wankan, sai ka je ka yi fitsari.
Ban gane ba.
Ka kan na ce ma.
Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Ke wannan fa?
Saurayin ƙawata ce.
Wacce ƙawar taki kenan?
Ai baka san ta ba.
Ke in ban da kin raina mu hankali, wacce ƙawar taki ce ban sani ba? Kawai ki ce kun je kun yi laftu.
Wallahi ba haka bace, saurayin ƙawata ce.
Kai, ware ka ban nan ko in sabunta maka ce.
To da Allah kai haƙuri, in ka sha wannan kwanan da gidan wanka a guje sai ka shiga. Kai haƙuri.
Ke in ban da ke matsiyaciya ce, irin waɗannan ƙazaman za ki dinga kulawa?
Allah ba saurayina ba ne. Saurayin ƙawata ce.
Kin ga da Allah kar ki raina mu hankali.
Ka ga malam, tunda baka yarda ni ba shikenan.
Kuma zan zo in same ki a ɗaki. Dan wahala a ciyar da ku, a baku ci, a baku sha. In ki zo kina wani kula wannan ɗan iska.
Kan 'ya'yan wasu ba ka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Dala malam, ina ka je tun ɗazu nake neman ka?
Ina nan jiran fitowar ki nake.
To ga na fito, me?
Gaskiya Kubra, zan gaya miki gaskiya. Zaman mu anan ni ban ga me muke nema anan gun ba. Ban ga amfanin zaman mu anan gun ba.
Ban gane abin da kake nufi ba, ban gane baka ga amfanin zaman mu a gurin nan ba. Ni kake ɗagawa murya?
Ba magana daga murya bane ba. Ina gaya miki ne ni ban ga abin da zamu yi anan gun ba, wannan rayuwa ba ta dace da ke ba.
To, ko dai bakin ciki kake yi da abin da zan samu ne? Idan wa'azi kake son yi, masallaci. Amma nan dai ni kan ba za ka yi wa'azi in ɗauka ba.
Ba magana wai magana wa'azi bane ba. Ni ina gaya miki abin da ke cikin zuciyata ne.
Kaga malam dakata, ni kake ɗagawa murya?
Ba magana daga murya bane ba. Ina gaya miki abin da ya kamata ne. Ban ga abin da zaki samu anan ba. Haba, haba Kubra. Ku ki ga yadda ake cakuɗayya maza da mata ba?
To, gaskiya ne. Ko kana bakin ciki da abin da zan samu ne?
Ba magana bakin ciki bane ba. Kawai dai ina gaya miki cewa bai kamata mu zauna nan ba. Kubra, ban ga abin da ake a nan gun ba ban da karuwanci.
Kai? Sani, ni kake cewa karuwa?
Ni na ce miki karuwa? Ni ban ce miki karuwa ba. Ta zan ce miki karuwa?
Kaga malam, wai kai din a masallaci muka haɗu ko a ina?
Ba masallaci muka haɗu ba.
To kuma shine zaka zo kana min irin wannan abubuwa? Kana min ihu sai ka ce ka haife ni?
Ba baƙuwa. Ya zaki wa yalla bai haka? Jiya da dare na ta faman jiran ki. Zama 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 baki zo ba.
Wallahi na gaji ne kuma ka san yanayin tafiya. To shine ina dan kishin gida kawai bacci ya ɗauke.
To shikenan. Yanzu ya ce yana jiran ki. Zo mu je.
Wallahi babu inda za ta je. Ke wallahi baki saki je ki
Kai kai, me hakan? Ya zaka dinga min hayaniya?
Wannan din yayanki ne ko kwa?
Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ya kamata na yi murabus daga kujerar. Dan girman Allah ki tsaya. Dan girman Allah ki tsaya ki saurare ni. Dan girman Allah masoyiya ki tsaya. Taimaka wa kalbi na ki tsaya. Yawwa, yawwa, ai kwanda ki tsaya. Ki fahimci cewar ni fa mai son ki ne. Kuma duk wani abu da zai ƙoƙari in ga ya bata miki rai, ni mai yaki da shi ne. Kuma ina so ki ƙara taya ni riƙe immunity girma na a nan yankin. Kar fa ki manta, mutum ne ni fa mai daraja mai kima a wannan gari. Bai kamata a ce a ga ina bin ki ba, musamman matan garin nan, sai girma na izubi a gurin su.
Wai kai nan mai mutunci ne?
Gashi, gashi a fili.
Gaskiya ni ban ga wani mutunci ba.
A'a, ni a gurin ki ba mai mutunci ba.
A'a, ayo baka da wani mutunci dan sala sala nake kallon ka.
A gurin ki Sarki, to abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi, ki yi haƙuri.
Da abin da yake faruwa tsakaninmu da ke, kin fahimta, akwai waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun shiga tsakaninmu.
Ka ga mai gari. Ba wani waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun shiga tsakanina da kai. Da ido na ina kallon ka na kyallara na gano. Sai raba ido kake kana kallon ɗan mata.
La subhanallahi. Ni ido na bai isa a ce ya waiga ya kalli wata mace ba in dai gaki. Kuma ko tuna ki na a zuciyata ido na ba zai kalli wata mace ba. Ki fa gane fa ƙaunar ki a raina fa mai ƙarfin ci. Kin fahimce ni? Eh, shine ai. Hakuri zaki, wannan duk wani abu da yake shirin faruwa ni na san matakin da zan ɗauka dan ganin an kau da shi gefe.
Mai gari, zan maka rashin mutunci.
Ki yi haƙuri kar wani iji.
To sun fi ni ne? Ko sun fi ni iyawa?
Wallahi a na da na ai ke din ɗaya ce kwal.
To ai gwara ka gaya min in na sulale ne in sani.
Wallahi har yanzu ruwa na maganin dauɗa. Ko gobe, har yanzu, har gobe, har jibi. Eh? Wai ke dan Allah meye matsalar ka ne da duk lokacin da ina wannan sai in ga kafin tsawo?
A'a, ba haka ba ne, dama bakin wasu zika zikan mata ne aka yi guda huɗu.
Suna ina?
Suna nan.
Suna nan yanzu?
Eh, amma ba a ba su masauki ba tukunna.
A'a, ya kai su ba ka kai su wancan ɗakin da ake ajiyewa ba?
A'a, raba biyu ne.
Wai dan Allah me ake tattaunawa ne?
Mutuwa ce aka yanzu yanzu.
Wani raban gado ne.
Za a yi raban gado.
Mutuwa? Allah ka raba mu da mutuwa. Wani irin mutuwa? Ina sheƙe ayata.
Yawa.
Amin, amin, amin.
Ina san magajiya ba ta san sai da nace ayi a hankali kar ta ji zancen mutuwan nan.
Za a ba hankali.
Ranka
Kana ji. Su nawa ne?
Ranka yaɗe, guda huɗu ne. Na kai biyu ɗakin ka, na kai biyu ɗaki na.
Kuma dan wulakanci sai ka ɗau biyu ka kai ɗakin ka, ka tara su man a ɗakin, in na zo na gani sai ka
Wani ranka yaɗe, me yasa baka min adalci ne? Wallahi zan faɗi maganar da ƙarfi.
A kin san muna da zumunci tsakaninmu. To da za a yi rabon gadon akwai abin da nake so in gaya masa, saboda shi kadai ne abin da an faɗa masu gadon za su yi haƙuri. Eh, ina son wannan shine yanzu abin da za a yi.
Ta nawa?
Sai na zo ka ce a ba su ne sun ƙoshi.
Kowa?
Eh.
To shi kenan ranka.
Me gari? Ni fa na gaji fa.
Ya haƙuri, haba.
Haba mai gari.
Ke ce ɗaya fa kwal, ke ce ɗaya tilo. Ba kuma na son gaɓacin ranki.
Kaga. Ni fa in ka gaji da ni, kawai ka gaya min.
In juwa.
In na silale ka gaya min.
In juwa. Yau nan ko a mafarki na ji an faɗi wannan, ai ni zan ce ba haka ba ne ba. Bare a zahiri. Ki kwantar da hankalinki. Yanda kike ɗin nan haka kike har yanzu. Sai ma daɗi. Allah sarki.
To, ni yanzu na gaji da halinka. Zan tafi. Ka tuƙo min kuɗin sigari na da na goro na da kuma abin da zan ci yanzu da rana.
Ki kwantar da hankali. Yanda aka saba din naka zai har ma dan dori.
Ba dole ka ba ka Billahi.
Ai. Wa! Wa! Haba! Rasa jirgin ƙasa kamar ki. Ke wannan ba ta karya tattalin arzikin ƙasa ba ne? Duk da na ji daɗin tafiyar ki saboda dukan lanhon can. Tan tagarya tsuntsu mai wayo ne ni inda kinan kuma juyan da kitan.
Ni gaskiya na kasa gane wannan tsari. Ko ya za a yi mutumin nan wai maimakon a ce ko a jefa da a yi maganar nan sai ya zo ya ce wai a shiga ɗaki a wani irin sirri ne a cikin ɗaki.
Kai samari, me yasa kike da gaggawa ne? Yanzu a ce ba zai mata nasiya domin ta fuskanci mai rayuwa take ciki akwai ba? Kai haƙuri ma. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci ana haka ya fito. Allah ya fito zuciya.
Ashe kuna nan.
To ka gani yanzu ba gashi ya fito ba?
Ban Allah sannu.
Ranka yaɗe. To lafiya lau ko dai?
A lafiya lau.
Ai komai daidai dai.
Wai da Allah in tambaye ka mana liman. Wai hanyar Mandawari dama haka take, an samu canji?
An yi express ranka yaɗe.
A ba.
Ni ai hatta al'udu ranka yaɗe. Ai an yi express tun yaushe.
Ani na ji. Ni da kaina da na yi zaton hanyar tun waccan tsohuwar hanya ce. Ashe yanzu sabuwa ce.
Ina ai an gyara.
Masha Allah, ai ni hakan nake so in ga ana gyara.
Yalla bai. Ni gaskiya ina da magana.
To.
Wallahi duk wayannan maganganun naku ni ban san inda suka dosa ba. Kun sani a baibai.
Yaro.
Bawan Allah, wannan ba irin karatunka ba ne. Kamata yayi ka tsaya za a zo magana da kai za ta yi maka amfani. Amma wannan wadda za ta amfanar da mu ce. Shine ai.
Ai da ƙuruciya a jikinka idan ka ji muna zance to dole ne ya kasance ka yi shiru a hankali sai a wayar ma da kai.
Ranka yaɗe. Ranka yaɗe. Ko shiga zan yi ne in bi hanyar nan in ji har Tal'udu in gani.
Ban gane.
Dan ban gane ba. In zagayo ta Kabuga.
Wai kai me yasa kake da matsala ne? Kai da baka ramin kanka. Me yasa duk ajin da na yi shi kake so ka maimaita?
Ranka yaɗe, inda kai ai duk ɗaya ne.
A nan wallahi ba ɗaya ba ne a nan.
Ranka yaɗe. Wani ramin wallahi ranka yaɗe wata faɗawar gala. Ba za ka ganta ba.
Yalla bai, ni gaba ɗaya ni ban fuskanci inda ko na ina Kuburan take.
Nan za ta fito.
Eh, tana nan zuwa, tana dan kuka ne, ka san idan nasiha ta ratsa mutum ta shiga sosai, to dole kaga iya kuka saboda yanayin tausayi. Shine ai.
Yo kai wannan in yi magana ba ji kowa ba sai ya nutsu ba.
To amma wace irin magana ce sai an yi kuka?
Ta nasiha. Kai haƙuri ai. Kuma ina so ku gane, in dai kun ji na faɗi magana to mai muhimmanci ce, ku rinka kula da ita kuna gane me nake nufi. Kun fahimce ni ko?
Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko da ba.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah. Yalla bai,
Ya kake mun turin hais ne?
A ranka ai bai gane ka ba ne.
Assalamu alaikum.
Yanzu abin da za a yi. An jima tunda ka ce in zo fadan an shi saƙon, zan zo insha Allah.
Wajejen magariba. Lokacin duhu ya dan fara shiga saboda kin san akwai sa'id, akwai masu zuwa su bi ni su zuba min ido su ga me nake yi.
Wani sako kuma zai baki?
To kuma kai.
Ina ruwanka? Na an sa baki da kai, ina ruwanka? Me naka a ciki?
Wai samari na fa garin sa ne. Kai ranka yi Allah da alfarmar ta fa ta gaya mu rawani za a yi mata ranka. Ai ba za a ke barinta dan ta bambanta da sauran matan. Allah ranka yi a dinga barinta haka a haka.
To in kika zo za mu
Ai mata rawani dan ta bambanta da sauran matan.
Kallabi tsakanin rawani.
Ya ta bambanta da sauran matan. To shikenan zan kawo mata saƙon.
Mu je ka zaka ban gane zaka To dai wuce mu je.
A wai ba sai ka je ba.
To wuce nan zaki. Nan na ce ai kyau. Kuma ka wai go ɗauke ka da mari wallahi.
Ni ban gane wannan abin da ke wai me ni ban gane duk inda ku dosa ba.
Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Kowa one by one, kowa sai ya ci ubansa one by one.
La ilaha illallah.
Wa ya ba ku damar shigowa ƙasata? Wannan jakar da kake ganin ta, sarkin aljanu ne ya aiko min da ita.
Dan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ba mu jakanmu.
Miliyoyi suke so, amma fa a ruce ba tare da sun sha wahala. To sun samu, amma fa a wajen mahaukaci shin wace turka-turka za a yi? Sammatsi.
Ai ban san ku ba, ban taba ganin ku a nan ba. Wani abu kuke nema?
To ta yi ƙarya.
Mahaukacin banza, mahaukacin mutum.
Ku gaya min wata gudunmuwa da kuka bayar.
Alhaji, miliyan 1 za a ba mu mujajar.
Ku kawo min alhajin.
Sammatsi. Wannan shiri zai fara zuwar mu ranar Alhamis 15 ga watan 7 a tashar Brothers TV da ke kan YouTube. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don samun wannan shiri da zarar mun ɗora.
Hakan ya nuna kenan bata ga saƙona ba. Ina so ka sa ido akan su su biyun duka. Sai ka san ko me suke shiryawa.
Idanuwana ba sa ganin komai sai fuskanka a cikin zuciyata.
Ina ke ina ɗan matsiyata ba gidaje ɗan ƙauye.
Zan iya daina son Afnan.
A gaskiya dai nake gaya maka.
Ka hana ni na yi aure yanzu.
Ba zan yadda da abin da kike ƙoƙarin kawo min cikin gidan nan ba.
Munir! The change is now back with the blockbuster, Munir!
Sai kin haƙura da maganan Munir, ba na miki sha'awa ki auri Munir.
Zan rabu da Munir har abada.
Now it gets back with Munir Season 2.
Lalle dai in kai kuskure kai ma zan maka kuskure.
Aiki ya riga ya kammala kamar yadda ka ce a yi shi.
Zai iya yin taurin kai.
Kaddara ta riga ta faɗa a hannuna, mai gida.
Assistant Director Yusuf Triple. Story Abdulaziz Sani Madakin Gini. Executive Producer Maryam Boot and directed by Nura Mustafa Wai Munir.
Wallahi da sai mun yaga ki, akan ki za mu wuce ma.
Zaka samu damuwa.
Lalle ku zo mu tafi.
Hanci na nake sa a salantar jirgi.
Ba shi da wani muhimmanci.
Don a kore ta daga makaranta.
A dalilin Manir.
Watch this movie saga. You will now understand the saga of the sagas. Munir! This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m.
Zuciyar masoyi.
Da wa kake wannan maganar?
Waya kake shiga gona ta?
Kai, ni fa daman baka yi mun ba.
Ai dan bakin ciki tun a rigarsa ake ganewa.
Yarinyar nan Jummai na ba da ita.
Umma, akwai matsala.
Na sani.
Ke wani labari na ji. Ya ka kika sani? Ya ba zan sani ba tun da masoyina ne. Me zaki da Audu?
Zuciyar mai so ta fi son mai kulata.
Guguwar soyayya tana tashi ne yayin da rikicin soyayya ya miƙe. Masana soyayya sun ce hikimar soyayya ana samun hikayar ta ne daga ɓangare biyu, ɓangaren sanyaya zuciya da kuma ɓangaren zafafa zuciya. Ta saka masa linzaminta domin ganin da cewar zai iya kai ta ga tudun tsira. Sai dai kash, a inda gizo yake sakar bata san cewar tana shuka ba ne a gonar auduga.
Yar gidan Alhaji ce ta gan shi take so. To Jummai kuma yayi ya da ita?
Sai ta haƙura, ga arziki.
Inna lillahi.
Zuciyar masoyi.
Zuciyarki ta daina zarmewa da san abin duniya.
Ha, to malam, idan ban so abin duniya ba, so ke na so abin lahira?
A duniya ake samun lahira.
Shi yasa masu iya magana na cewa idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi dan gajere, domin wata ran kana iya fadawa a cikin sa. Sai dai kash, a turka-turkar da ya ɗebo a wannan karin domin ganin cewar ya ci amanarta, shi ma gashi nan ya fada ciki kuma ya kawo masa iya gwiwa.
Kwalliyar nan take tana matuƙar tsuma ni wallahi.
Kwalliyan uwa ka nace.
Ruwa ya ce ki kai masa shi kika samu dama. Har kuke yin fira da shi? Su ba su ma san wata kwarkwata ba.
Ba kwarkwata ba ce ba.
Zuciyar masoyi.
Ni ba dan aikin ki ba ne.
Ka bar gidan nan saboda ba gidanku ba ne.
Hajiya!
Ka ji yarinya ina ganin ta simi simi ta ban shari.
Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna Mai Asubahi TV. Zuciyar masoyi. Samar da labari Rufa'i Sa'id, mashirin shirin Abubakar Mai Asubahi, wanda ya ba da umarni Fatu. Zuciyar masoyi.
Duk dai abin da yake kare rigima tsakanin ma'aurata shine shi a yi tunanin ciwon sanyi ne da shi, shi ma ya dinga tunanin ciwon sanyi ne da ita, kuma ciwon sanyin nan ana iya ɗebo shi a ko'ina. To yanda na ji ana bayanin wannan maganin, to na tabbata tsakanina da mai ɗaki na zai kawo min waraka, zai janye zargi da tunanin shafa mata ko tunanin ta shafa min. Kina ina ne? Ai ne da na ji ana ta bayanin maganin nan, ana ta bayani, ana ta bayani, to na san wannan maganin ingantacce ne. Eh, gashi ba turanci, ba turanci, ba Hausa, ba komai. A'a, ranki daɗe. A dama abin da ke tsakanina da ke na zamantakewa na ma'aurata, ina tunanin kina da ciwon sanyi, kina tunanin ina da ciwon sanyi. To ta faru ta ƙare, karanta ba mu ga an karanta.
To ai wannan na sanyi ne, mai gida.
To wannan maganin mutane da dama sun sha, sun ce sun sha sun warke, an samu waraka. Don haka da ni da ke za a jiƙa shi mu sha shi.
To wannan ƙofa, mai gida.
Wannan wanka zan yi.
In gani, mai gida.
Eh, wanka zan yi da wannan.
A'a, ai wannan ma na sanyin ne, amma namu ne na mata.
A'a, wannan sai na yi wanka da shi.
A'a, namu ne na mata.
Wallahi sai na salla wanka da wannan.
Wannan dai nawa ne.
To wannan ɗin yanzu mu shiga ɗaki a samu ƙatuwar gora kamar lita 2 a jiƙa ki sha in sha.
To shikenan.
Eh, mu shiga. A ina kira ga al'ummar duniya, ku yi amfani da wannan magani ingantacce domin magance ciwon sanyi, namiji ko na mace. Wannan magani ingantacce ne domin yana warke ciwon sanyi. Kasance da wannan magani yana nan ya fito a kasuwa, neme shi a ko'ina a faɗin Najeriya, ko kuma in ce maka a faɗin duniya.
Ga magani nan na sanyi ya zo muku, kuma ba shi da wani tsada, arha ne a duk shaguna a kasuwa. Kowane kasuwa idan kuka je za ku same shi. Ku tabbatar ku yi amfani da maganin nan domin samun ingancin rayuwa.